Wannan abin da kaga ana yi na rashin mutunci, APC ce. Ai APC ce. Ka zo ka kalubalanci alƙalan Supreme Court, local government 44, duk jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ce. Ya suna magana wani ya tsaya da kafar, ina ma kafar? Ai ba ma kafar, ina kafar da kafar, bare ma a ce wani ya tsaya da kafarsa. Wannan duk hayaniya ce ta 'yan siyasa. Farko, jiya wata babbar kotu a nan jihar Kano ta yi hukunci akan al'amuran da suka shafi zaɓe na ƙananan hukumomi da za a yi ranar Asabar in Allah ya kai. Mutane ana ta kace na ce, wannan ya faɗi ra'ayinsa, wancan ya faɗi ra'ayinsa. To ina so in gaya wa al'umma, wannan alƙalin da ya yanke wannan hukuncin a Federal High Court number 1 da take Kano, da ƙasashen da suka ci gaba ne, da tuni ya bar ma aikin, ya ma bar aikin kwata-kwata, an koras.
Me yasa?
Saboda ya ƙalubalanci hukuncin Supreme Court, babban kotu ta ƙasa, Supreme Court, kotun ƙoli daga ita ba wata fata a Najeriya. Ita ta bayar da hukunci, ta judgment cewar kowanne gwamna da yake Najeriya ya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, talaka ya fito idan gwalawa shugaban ƙaramar hukuma da kansa. Amma ka kawai yan jam'iyyar APC suka je suka ɗauko shi, suka kawo masa abin da ba daidai ba.
Kana da hujja su suka ɗauko shi?
Wallahi na gaya ma, ai APC ce. Ka zo ka ƙalubalanci alƙalan Supreme Court. Ka san matsayin alƙalin Supreme Court a Najeriya?
Me Supreme Court ɗin ta yi hukunci a kai?
Ta yi hukunci cewar duk Najeriya kowanne gwamna i tabbatar a local government ɗinsa a jiharsa an yi zaɓen ƙananan hukumomi. Shi kuma sai ya zo, a to yanzu ka ruguje kansa, to shine me kada a yi zaɓen. Kaga ya ƙalubalanci hukuncin Supreme Court, domin ta ce a yi, kuma da ta tashi cewa a yi, bata ce duk wanda zai fito ya zama shugaban zaɓe na wannan jihar, bata ce ko ɗan jam'iyya kaza bane, ko ɗan ƙungiya ko kaza, ko yana da alaƙa da gwamnan kaza, ko yana da alaƙa da wata ƙungiyar siyasa. Supreme Court ba ta yi wannan hukuncin ba. Gwamnatin tarayya ɗungurungun da ta ɗauki hukunci zuwa ta yi ta ajiye a gaban Supreme Court, muna neman ki yanke mana hukunci. Supreme Court ta yanke hukunci cewa babu wani mutum gwamna mai ci, mun yanke hukunci kowa sai ya yi zaɓen ƙananan hukumomi. Daɗi da ƙaro ma ta ƙara yanke hukunci, ta ce kuma duk gwamnan da bai yi zaɓen ƙananan hukumomi ba, kada gwamnatin tarayya ta saki grant na wannan jihar, ma'ana kuɗin da ake samu daga gwamnatin tarayya. To wannan jihar da bata yi zaɓe ba, kada a saki. Amma kaga irin abubuwan da aka zo ana yi a Kano kwanan nan, yau ko kwana 7 ko 10 babu, a Kaduna an yi zaɓe, APC kaf ita ta cinye. Akwai local government ɗin da ba ma su ga ballot paper. A Jiga wannan maƙotanmu sun yi zaɓe, su ma ko wata ɗaya babu ko. Akwai local government ɗin da ba su ga ballot paper ba, kuma duk APC ce ta cinye, ko kansila ɗaya ba wata jam'iyya da suka. Amma mu nan Kano ma shugaban hukumar zaɓen sai ya shigo ma da ragowar jam'iyya, ya ce ku zo, ya shigo da su, ka zo aka zauna, aka ba su dama su. Amma a wata jihar baka ma isa kai ka gama harkar zaɓen. Amma nan an zo an shirya makirci, an shirya ƙulle-ƙulle, an shirya abubuwa. Mutumin da ka zo, Allahn da i karɓar wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuka shirya makirci a Tarabuna, Allah yana nan. Kuka shirya makirci a Afe, Allah yana nan. Aka tafi Supreme Court, gurin da kuke ganin shine kat, sai Allah ya ce ni ne qulillahumma malikal mulki. Allah ya ɗauki mulkin ya ƙara jaddadawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wannan fa Allah yana nan, la takuzu sanatun wala nau, baya gyangyaɗi, baya bacci, yana nan. Abin da ka bayyana a bakinka da abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka, Allah shine mafi sanin abin da ka ɓoye a zuciyarka, kuma shine mafi sanin abin da zaka bayyana a labbanka. Haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ne gatansa, kuma Allah ne zai ci gaba da kare shi. Ka je ka tafi Abuja, ka tafi Lagos, ka tafi Kaduna, duk makircin da zaka je ka shirya, ka haɗa kai da masu ɗamara, ka haɗa kai da lauyoyi, ka haɗa kai da gurɓatattun masu shari'a, duk ku je ku gama duk makircin ku gama. Allah yana nan a madakata. Wannan shekara 8 ɗin, duk wanda yake ji na yake saurare na ya rubuta, Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, albarkacin Annabi Muhammadu, sai yayi shekara 8 cikin nasara da aminci. Domin Allah yana duba zuciyarsa ne. Shi duk irin wannan abubuwan na makirci, na rashin mutunci, na aje a zauna a zalunci wani, bai iya ba.
Kuma kun ce siyasa sai da wannan munafunci.
Ba shi ba haka Allah ya yi shi. Shi mutumin kirki ne. Bai kaskantar da inda ya biyo tun daga kansa gidan mutunci, cikin malamai ne, tun daga kan gyatumarsa Hajiya har zuwa kan kakansa na 12, babu inda ya haɗa nasaba da rashin mutunci.
Inda ya fito.
Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutunci ne fiyo da karin mutuncin mutane da karran mutane. Yana kan gwamnan yana da kaskantar da kansa, bai taba jin kansa shi a matsayin wani abin da ake wa gwamnan. In ni ne kama doso ni da wannan maganar.
Kana ganin haƙurin gwamna yayi yawa?
Ya ba haƙu ba yawa i ba, halittarsa ce. Ba gashi Allah ya nema aiki ba, mu kuma ga mu. Ai da ma haka Allah yake haɗawa yayi miss na in ya baka haƙuri sai kuma haɗa ka da irin. Ai ko a fada annabi akwai irin ma'aikin Allah, in ka zo da abu yanzu nan sai dai Ali sai maganin kafin. Ga su Sayyidina Umar, ga su Sayyidina Abubakar, rawanin su za a ga giftawa sai kaga kafiran Makka suna ɓuya. Haka tsarin musulunci yake. To wannan Allah yana nan ya ci gaba da zamewa gwamnan jihar Kano gata.
Akwai wasu da suke ƙoƙarin ɓallewa suna cewa wai sai Abba ya tsaya da kafarsa. Kuma daga cikin ku suke.
Duk wannan magana ce ta siyasa, kwaramniyar arziki ce. Ba za ka iya hana wannan kace na ce a cikin gidansa. Da shekara 2 NNPP Kwankwasiya suna magana wani ya tsaya da kafarsa. Ina ma kafar? Ai ba ma kafar. Ina kafar? Da kafar bare ma a ce wani ya tsaya da kafarsa. Wannan duk hayaniya ce ta 'yan siyasa. Kuma duk duniya akwai ta, APC akwai ta, Gandujiya da mutanen Barau, a APC akwai ta, mutanen Gawuna da 'yan Barau, Gandujiya akwai ta da 'yan Murtala Sule Garo da 'yan Barau, duk akwai.
Wani ya ce wai ba ku bar APC sun shiga zaɓe ba saboda kun yi ƙulle-ƙulle, saboda in suna cikin zaɓe ba za ku kai labari ba.
To ai suna kan mulki fa muka Allah ya karɓa ya ba mu. Wannan kai labari. Suna kan mulki fa, suna da gwamna, suna da deputy gwamna, suna da kwamishinoni, suna da ciyamomi local government 44, suna da kansiloli 484. Allah ya ɗauki mulkin ya ba mu gwamna, ya ba mu mataimakin gwamna, ya ba mu sanatoci, ya ba mu House of Rep, ya ba mu 'yan majalisun jiha. Allah bai mana ba? Ai Allah yana nan. Al'ummar Kano har yanzu kuma suna nan, kuma sun san me ake musu, kuma sun san kyakkyawan niyyar gwamnan akan al'ummarsa. In kana neman mu tarihin Kano kab ba zai cika ba sai da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru. Kaf tarihin Kano na shekara 1000.
To ai ko Ganduje ma tarihin Kano ba zai cika ba sai da shi nake gani.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
Tarihin Kano ba zai cika da wajen tara 'yan daba da sai da ƙwaya da sai da filayen mutane da ƙwace. Ba gashi nan yanzu ba, yau yau ɗin nan kotu ta zauna a masa shari'a da shi da matarsa da mutum shida. Kotu tana nan ta zauna a ne masa shari'ar zamba da shi da iyalinsa.
Ana zargi dai bata tabbata ba.
Ai shi ne, to ai tana gabanta, ba kotu bace za ta tabbatar. Ai shari'a na ce, ba sa ne kotun ta tabbatar ba. Ba a yi shari'ar yau ba a zauna ba? Ai an zauna. Ana yi shari'a akan me? Akan gwamnati ta kai shi akan me? Da wani akan wani kamfani gwamnati tana zargi sun yi zamba cikin aminci, shine ta je ta kai su kotu. A yanzu kesin yana kotu kuma yau an zauna. Tabbas Ganduje ba za a iya manta da shi ba a layin cin amanar Kano, a layin kaskantar da Kano. Duk wannan musifar da kaga, wannan dabar da wannan shaye-shayen da kaga gwamnati tana ta fama da su, wallahi al'azimu duk gwamnatin Ganduje ce.
Ta yaya?
Duk musifar da Kano ta shiga, billahi allazi, duk musifar da Kano ta shiga da shi, duk wannan tsarin, wallahi gwamnatin Ganduje ce, Gandujiya ce. Shekara 8 banda lalata Kano da kaskantar da Kano da Kano da aka mai da ita baya, wallahi ba abin da Gandujiya ce. Sai yanzu Allah ya dawo mana da mutunci. Tun da gwamna Injiniya Abba Kabiru ya Yusuf ya ka ji wani allegation, sai ka ji wani ana magana wai shinkafa, wai ana magana wai wani, wai ke ka ji zancen yara, duk zancen shirme, wai wani an bashi shinkafa ya tafi, wani an bashi kaza, wai magana shinkafa. Kada ake ma magana ka kwashi miliyan 10,000, miliyan 5,000 can kin kwashi, kin kwasa, ta kwasa, ya kwasa.
Ya kin kwasa ta kwasa ana maganar gwamna.
Eh man, haka bare da gaske. Ta kwasa ko yaranta sun kwaso, tana cikin gida an kai mata. Duk mun sani. Zo ana maganar shinkafa, shinkafa iska. A Kano za ka yi mana maganar shinkafa? Talaka ne mu. Ana maganar gwamnati da kuka kwashi kuɗin mutane, yan Gandujiya, ku zo ku ne mana wata wai maganar shinkafa. Shekara 100 da ta wuce ake zuwa London a so kayan sawa a Kano, ku zo ku ne mana magana wata shinkafa.
Wai za ku wai ana magana wai wani ya kwayi shinkafa. To me wata shinkafa, shinkafa me?
Honorable, ranar Asabar za a yi zaɓen ƙananan hukumomi.
Na.
Ya kake tunanin sakamako zai kasance?
Ha? Ya sakamako zai kasance kamar ya?
Ai akwai jam'iyyu da suka shiga.
Eh, ni ne sakamakon ai.
Kamar ya kai ne sakamako?
Ni ne, wallahi ni ne sakamakon. Gashi zan faɗa.
To.
Local government 44 duk jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ce. Mazaɓa 484 duk jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ce.
Inda suke da wakilansu fa, 'yan majalisu fa?
Kasu hada ma yan majalisun ba ci suka yi ba. Wannan zai suka yi abinda aka dinga tura mafarauta ana zuwa ana kora al'umma. Inda ka ban mutanen yankin, ka ban mutanen gurin za su yi zaɓe ai gaskiya, free and fair election, a zo ai wannan magana, duk NNPP ce. Kuma yanzu ba mu ba ne muke da speaker? Ai a jihar Kano ma mu muke da rinjaye, yan Kwankwasiya su suke da rinjaye. Ai so magana wani kai tunanin cewa inda wata jam'iyya take wai chairman, to chairman ba zaɓe za yi ba, sun shiga ba sa ciki, ba su da alaƙa da zaɓen. Zaɓen Kano jam'iyyar APC Gandujiya ba ta da alaƙa da shi, ba su shiga ba. Wannan ita ce matsayarmu, kuma mun gaya wa yaranmu, kuma za mu ci gaba da gaya musu. Ranar Asabar duk wanda yi mana rashin mutunci, talaka ya hau layi zai zaɓa kansa alkai. Ka je ka ɗebo 'yan daba ka ba su sholusho, domin su yanzu target ɗinsu guda biyu ne zuwa uku a zaɓe. Yanzu su duk inda ka ga ɗan APC a Kano, target ɗinsa guda biyu ne zuwa uku. Ko ya ce zai amfani da kotu, kotu ta karɓan mara. Ai mu muke da sama, mu muke da kotu.
Kalamansu kenan?
Kalaman su kenan. Mu muke da kotu, za mu kai kotu. Ku dawo ku gyara al'umma, ku dawo. Yau tunin buga musifar da ya sa mutane, musifar da aka sa mutane a Najeriya, ba ruwan Ganduje, ba ruwan yan APC Kano. Wuta arewa gaba ɗaya an kwashe ta an kai yankin Yarbawa. Duk wannan wasifar rashin wutar da kake gani, plan ɗin ya za a nakasa arewa. Kamfanin mu da al'umma suka rage irin wannan gidajen, yaran mu su gaba da zama babu aikin yi kwata-kwata. Aure yana ta mutuwa, zub da jini, musifa, abinci, kowa in ka gan shi a firgici. Amma su kwa da su da 'ya'yansu su Ganduje neat, masu ɗamara da saura, ana jiniya, ana ƙarya, ana wani kana kai ne kake da mutane a ina. Da haka ku dawo kotu, mu ne muke da kotu. Na biyu sai a zo a yi magana, a za mu sa 'yan daba, za mu sa 'yan daba, za a tura 'yan daba, a je a tara 'yan daba a kango, a sayi ƙwaya, a so wiwi, a ba su makamai, su zo su tarwatsa mutane. Ai kowa ya gani a zanga-zanga da 'yan Ganduje abin da suka yi na rashin mutunci. To wannan karan mun gaya yaranmu, duk wanda izo bakin akwati da rashin mutunci, ku yi masa yaren da yake ji. Duk wanda izo bakin akwati a wannan rana Asabar ya zo ice zai zubar da jinin wani ko zai tada fitina, zai mana rashin mutunci kamar yadda suka dinga yi a baya, suna sassaran mutane, suna zub da jinin mutane. To mun gaya wa yaranmu ɗan Kwankwasiya local government 44 da na birni da na karkara, duk wanda izo bakin akwati zai mana rashin mutunci, mun gaya yaranmu ku yi masa irin yaren da yake ci.
Menene yaren, ya ake jin sa?
Su yaran sun sani irin yaren da suka gaya mu za su zo na rashin mutunci, to su yi musu yaren rashin mutunci.
To.
Duk ranar Asabar duk wanda izo zai mana yare na rashin mutunci a bakin akwatunan mu, domin talaka ne zai fito.
Kana kallo wannan a matsayin wani tunziri fa ga al'umma.
To an yi tunzirin, mun yi tunzirin mu, aka tunzura mutanenmu, ake saran mutanenmu, ake mana rashin mutunci. Ko kwanan nan, ko yau ba kwana uku, sai da suka kashe mana mutum a garin, suka sassaran mana mutane, kuma aka ce a ƙyale dan ka a ci gaba da zub. Mu ba aikin mu zub da jini ba, mu ba fitina muke so. Mu abin da muka fi so, al'umma ta zauna lafiya, a nema wa mu. In kana da mutunci, shigo cikin al'umma ka gaya musu me kai, al'umma su ƙara zaɓar ka.
Cikin 'yan daƙiƙu, me saƙonka na ƙarshe a cikin wannan hira?
Saƙona na ƙarshe, ina kira da al'ummar APC, in dai APC da na sani ce da aka haɗa ta da ni, da na yi APC aka haɗa ta da ni, to babu wata ƙofa daidai da ta allura da talaka zai samu sauƙi a wannan tsari.
A APC?
Wallahi al'azimu, tun daga sama har ƙasa ba sauƙi, ba adalci, ba mutunci. Al'umma ta tarwatse. Kaga titi fa yanzu duk inda ka je, banda nan Kano ma, nan ne za ga motoci suna zirga-zirga, amma wata jihar sai kai awa 3 ba ga mota biyar ta wuce ba, kowa a ci, ba kuɗin zuba mai, babu abin da za a ci abinci. In ka tafi ga 'yan fashin daji, ka dawo duk jarin arewa ya kare. Tinubu duk sun kai dukiyar yankinsu. Da haka muna kira da al'umma, duk inda suka ga jam'iyyar APC da masu ra'ayinta, to su kauce mata. Za mu zo za mu haɗu da ƙarfin ikon Allah. Wannan tsarin na zalunci, wannan tsarin na Zubar da jinin al'umma, wannan tsarin na ko me zai faru i faru, talaka a zub da jininsa, a hana shi abinci, a hana shi magani, a hana shi titi. Da ƙarfin ikon Allah a zaɓe mai zuwa za mu haɗu, za mu ruguje su, za mu yi maganin su. Jama'a, salamu alaikum.